Yaro da Kuɗi, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 17, yayin da littafin da ya gabata littafi na 16 mun dakata ne daidai inda Rintsa ido yayi yana karɓar wasanni domin ba ƙaramin daɗi yake ji ba abunka da mutumin da yake a buƙace. Kankace kobo ya rikice ya kamo fuskarta da sauri yana laluban bakinta. An kawo kuka gidan mutuwa, dama haka take so. Nan take ta kama shi ita ma tana tura masa ƙirjinta ga bakin shi, sarƙafewa da juna suka yi sai kiss ɗin suke na fitar hankali. Kankace kobo Nasir ya gigice ya fita hayyacinsa, babu abun da yake buƙata a lokacin in ba ya je yana biya wa kanshi buƙata da ita ba. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata da ni da ku da Binta Abbali ita ce ta rubuta, wanda Bintu Bukar ta ɗauki nauyin labarin kasancewa da ni da ku a yanzu daidai. Kwanciya ya yi sosai kan kujera da yake kwance, Mubina ta haye kan shi tana masa wani irin salo wanda ya kusa sumar da shi. Ganin baya a cikin natsuwar shi yasa ta fara yunkurin kwance masa bel ɗin shi. Kamar a mafarki ya figigi ya miƙe zaune cikin zafin nama. Mubina ta yi yar hantsili ta faɗi ƙasa. Ya buɗe idon shi wanda ya mishi nauyi sosai yana kallon ta, jikin shi yanzu ya dawo hayyacinsa, ya ɗora jajayen idanuwan shi kanta tana zaune ƙasan kafet, ita ma ido ya yi mici mici saboda tsabar jarabanta da ya motsa. Sai da ya kintsa kansa sannan ya miƙe tsaye yana gyara links ɗin hannun rigar shi da ke shirt ce mai dogon hannu. Ran shi a matuƙar ɓace ya nuna ta da hannu ya ce, wato abin da kike so kenan ko? Shi yasa kika matsa min sai na zo, kina so ki min fyaɗe ko? Mubina ta miƙe tsaye tana gyara yanayinta, ta zabga masa rara ta ce, ba na son sharri da lauya magana, kai ne fa kace in gwada maka yadda nake son ka. Kallon ta yayi a ɗage ce, saboda ke kuma dama abin da kike so kenan ko? Kin dai ji kunya wallahi, bana son rashin mutunci Nasir, bana so. Kai ne dai ka ji kunya wallahi, ka zo ka yi min kwance kana faman lumshe min ido. Tsab, na fahimci abin da yake damunka. To, da kika fahimta abin da yake damuna dai, aka ce miki ki min fyaɗe don tsabagir iskanci, ba kya bari sai an ɗaura auren ba tukunna. Shashanci kawai. Akwai mara kunya ma irin ka? Mubina ta faɗa tana huci. Ita gadara ta girme shi. Jin abin da ta ce yasa ya tsaya yana kallon ta ce, ni kike zagi? Kallon shi ta ga fuskar shi a murtuƙe, sai gaban ta yanke ya faɗi, tana jin tsoron kar ya ce ya fasa, ta san halin shi da baƙar zuciya. To, inda bakinta na rawa ta girgiza masa, ta ce a'a, ya ce maimaita abin da kika ce min to. Shiru ta yi, girgiza kai yayi kawai yana sharar ta ya ce, wallahi kin ci albarkacin momina, amma da kin ga abin mamaki. Ki kaddara a ranki domin momina zan aure ki, domin kin san ko da can ɗin ma ke ce kika dinga damun ki, kike rawar ki, to ki taka a hankali, in ba haka ba wallahi kika yi min rashin kunya hukunci za ki karɓa, ni ba ruwana da ke, karki ma ga kin girme ni, babu abin da ya dame ni, bari in gaya miki, don haka ki kiyaye. Yana gama maganar ne ya fice ba tare da ya saurare ta ba. Mubina ta rakayo gabanta sai das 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 na tsoro yake yi, ba za ta manta ba, ta san halin shi da muguwar bakar zuciya, dole ta yi taka tsantsan da shi, in ba haka ba zai iya sakinta ma ranar ɗaurin auren su. Yau Asabar 5 ga watan 5, yau ne ranar da aka tsara domin ɗaurin aure. Hausawa suka ce komai nisan jifa sai ya je ya kashe tsuntsu zai dawo. Kofar gidan Dadi cike yake da 'yan uwa da abokan arziki na Alhaji Hassan, abokan Malam Ya'u ma ba a bar su a baya ba. Guri yayi guri, daɗin Mubina sai kaiwa yake da kowa. Maroƙa da masu bidiyo masu hoto suna ta aikin su, guri ya kacame da hayaniyar maroƙa abun gwanin ban sha'awa da masu shuɗe. Abdul bakin shi kamar ya yage saboda tsabagen farin ciki, yana cikin abokan shi sai gaggaisawa suke, shi a yau ya zama ango. Shi ko Nasir yana gida a kwance, babu yadda Momi bata yi da shi ba kan ya shirya ya fito amma ya kiya. Wata matsiyaciyar mota ce ta keto gurin, hankalin kowa ya koma kanta, amma motan ta arziki ce. Anwar da Indan ne suka fito cikin wasu 'yan iskan kaya ƙananuwa, kana ganin su kasan babu mutunci, suka tsaya jikin mota suna wa kowa kallon banza tamkar babu ubansu a wurin. Anwar ya fito, wani abokin Abdul yana tambayar shi ina Abdul, ya ce bari in yi mishi magana. Da ƙyar ya gano Abdul yana can cikin jama'a suna gaggaisawa, ya ji ana jan hannunsa, dole ya biya bayan shi ya ce kai baƙi ga su can. Abdul tun da nesa ya gane Anwar ya ƙaraso, fuskar shi a sake yana miƙa masa hannu suka gaisa. Babu walwala Anwar ya ce ina taya ka murna, burinka ya cika Abdul, ya zaka yau zaka auri Maryam. Dariya ya ce Allah ne abin godiya. Inda Inda nan ya ɗan zira hannu a aljihu ya zaro wani ambulance babba ya gashi, ya fito da wasu hotuna za su kai kusan guda 10 ya miƙa Abdul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Abdul yake nanatawa kankace kobo jikin shi ya jike da gumi. Lokaci kankane ne mimin yau ya rasa a bakin shi. Hotuna yake kallo ɗaya bayan ɗaya. Maryam ce daga ita sai Bereziya da siket, kanta babu ɗan kwali, ga Anwar ya yi mata rumfa cikin mota, gashi Anwar ɗin babu riga, abin babu kyan gani. Duk hotunan nan babu arziki. Kafin ya dawo nutsiyar shi ya ji muryar Abdul yana cewa, dama na faɗa maka sai dai ka samu ragowarta. Abdul idan shi yayi mugun ja tsabar baƙin ciki. Tabbas babu abin da zai sa ya auri Maryam, wallahi dole a kai. Wallahi ba ni na faɗa ba, haka aka rubuta, dole a warware auren nan ko ana so ko ba a so. Wayar shi ce ta yi ƙara, hannun shi na rawa ya fito da ita daga aljihu. Hajiyarsa ce jikinta na rawa ya ɗaga murya, muryar shi ya jiyo tana cewa, Abdul, matuƙar ni ce na haife ka, kar ka sake a ɗaura maka aure da wannan yarinyan, babu ni babu kai wallahi in an ɗaura maka aure da ita. Ka ji na faɗa maka, ɗan iska mara tunani kawai. Hajiya, ko baki faɗa ba wallahi ba zan aure karuwa ba. Zancen ki ya tabbata wallahi, yanzu na gani an tabbatar min. Abin da nake faɗa maka kenan, yanzu yanzu aka kawo min wasu hotunan ta ita da farkanta suna fasikanci a cikin mota fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, kar ka yadda a ɗaura auren nan, in ka yi haka ka cuci zuri'a ta wallahi tallahi. Wallahi ba zan haba haba umma, ki daina ma wahal da kanki ma, ni ba zan taɓa auren ragowar wasu ba wallahi na bi. Ya faɗa a zafafe gami da kashe wayar ma a lokacin. Yana juyawa ga babu su Abdul a gurin. A fusace ya durfafe cikin jama'a sai huci yake kawai, ya warwaci wata lasifika da ke a hannun wani maroƙi wanda yake ta faman zabgawa Nasir ɗin kirari domin ya ga fitowar shi gurin kenan. Ni Abdullatif Alhassan na fasa auren Maryam Ya'u mai gadi domin ba zan auri mazinaciya ba, saboda ni ban kasance mazinaci ba. Wannan ai cin amana ce. Tsit guri yayi ana kallon kallo. Kowa yayi shiru. Abdul ya watsa wa hotunan cikin jama'a a fusace ce ya nufi inda motoci suke aje, abokin shi suka rufa masa baya suna ta'ajjibin wannan abu. Haka suka ja mota suka bar gurin, ga kuma hotuna nan kowa tsinta yake a wurin. Sai da suka fita daga estate din sannan ya kira mahaifin shi a waya ya ce wallahi matakar aka daura masa aure da Maryam sakinta zai yi, saboda haka maganin kar a fara, maganin kar a yi to kar a fara. Hankali Alhaji Hassan in yayi dubu to ya tashi, sai zufa ce take keto masa. Abokanan shi suka kewaye shi suna tambayar shi ba'asi. Malam Ya'u yana zaune kan shi a ƙasa, tunda wani abokin shi ya kawo mishi ɗaya daga cikin hotunan Maryam da suka yawo a cikin jama'a sai kukan zuci yake. Yanzu wai diyar shi ce cikin wani hali irin haka, gashi kwata-kwata babu fuskan Anwar ɗin, sun rufe dan kar a gani. Ya san Maryam tsarkakakkiya ce, san ba za ta aikata haka ba, sharri ne. Wani maroƙi ne ya ɗauki hoton guda yana tafiya yana roƙo, ya ƙarasa har inda Nasir ɗin ke tsaye kusa da daɗin Mubina suna mamakin al'amarin. Mika masa hoton ya ce, yallaɓai, mai zaka ce akan wannan abu? Nasir ya kalli hoton hannun shi, gaban shi yayi muguwar faɗuwa kamar yanzu abun ya fara. Hoton Maryam ne da Anwar cikin mota kwanakin baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ya karɓi hoton ya yaga shi gutsi-gutsi, hankalin shi a mugun tashi ya shiga gida. Ganin yanayin da ya shiga ya sa hankalin momin ɗin ya yi mugun tashi. Kafin ta ankara ya faɗi bakin ƙofar ɗakin shi, sai wani irin nishi yake tamkar zuciyar shi za ta fito ta yi bindiga ta fito waje. Da sauri momi ta ƙaraso gurin ta kama shi ta riƙe shi tana salati, sai ƙoƙarin cire masa babbar rigar shi take yi. Ganin yadda yake ta zabga gumi, bakin shi sai karkarwa yake, ya gaza furta komi, gashi so yake yayi magana amma ya kasa. Momi ta miƙe daga gurin hankalinta a tashi ta nufi ƙofar fita, da ƙyar ya jawo maganar daga bakin shi ya ce, momi na, momi na. Momi ta dawo gurin da sauri ta kama hannun shi ta riƙe ta mau suka miƙe tsaye a tsare. Kujera suka nufa ta zaunar da shi sai ka ce wani yaro ƙarami. Ta ce, wai meye ne my son? Naga ka shigo hankali a tashe. Shiru yayi kawai yana wani tunani wanda shi kaɗai ya yanke wa kanshi. Momi, wace irin wasiya daɗi ya bari kafin rasuwar shi kan auren Abdul da Maryam? My son, bana so ana maimaita magana guda a gabanka. A gabanka fa komai ya faru, bai kamata kuma yanzu ka ce za a tuna ba. Yanzu me ya faru kake wannan tambayar? Momi, Abdul ya fita cikin jama'a ya face ya fasa auren yarinyar, ko an ɗaura sai ya sake ta. Subhanallahi, Momi ta faɗa hankali a tashi ta ci gaba da cewa duk mai ya jawo wannan abin kunya.
Momi ta faɗa cikin mamaki. Momi, sai na ɗaure Anwar har ƙarshen numfashinsa. Momi, ni Anwar zai tozarta a idon duniya? Nasir ya faɗa yana wani huci. Kafin Momi ta ce komai ya miƙe da sauri ba tare da ya mayar da babbar rigar ba ya nufi ƙofa. Momi ta biyo bayan shi da sauri tana kiran shi. Ba tare da ya waigo ba ya ce, Momi, ki koma, akwai jama'a a waje, kar ki fito don Allah. Momi ta tsaya kawai tana bin bayan shi da kallo har ya fice daga gidan. Jama'a duk sun kewaye Alhaji Alhassan wanda yake cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Wai shi Abdul zai tona wa asiri a idon duniya? Shi yanzu wa zai share masa hawaye? Gashi ya tara mutane, bai san mai zai ce musu ba. Yana tsaka da wannan tunani ya ji muryar maroƙi yana cewa, alhamdulillah, tabbas kai ɗan halak ne. Ɗan gadon alkhairi, ɗan nagada ya fi ɗan haye. Allah ya ja zamaninka, yaro mai hankalin manya. Yanda Ubangiji Allah ya baka, Allah ya baka, Allah kuma ya taya ka riƙo. Maryam, kin tsinci dami a kala, kukanki ya ƙare da izinin Allah. Nasiru ya karɓi aurenki a madadin Abdullatif. Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji ya taya ka riƙo, jarumin namiji. Kankace kwabo guri ya hargitse da hayaniyar jama'a da ta maroƙa, kowa da abin da yake cewa, mutane herawa suke yi, wasu suna murna, amma a cikin group ɗin mu da masoyanmu. Lokacin da Alhaji Alhassan ya tsinkayi abin da wannan maroƙi yake faɗa, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi ta ko'ina. Lallai Nasir ya haihu cikin uwan shi kuma uban shi Alhaji Hussein. Wai yau ɗan da ya haifa shine ya tozarta shi a idon duniya, in ji Alhajin Hassan, ɗan baban wancan kenan. Kuma yaron da suka ɗauka a matsayin mara kunya shine rufa masa asiri. Lallai haka duniya take, dama haka duniya take da abun al'ajabi kullum da koyaushe. Daɗin Mubina ya ji babu daɗi a cikin zuciyar shi ganin yadda wannan al'amarin ya sauya, amma da yake ya iya allon shi ko a fuska bai nuna ba. Aka ci gaba da hada-hadan ɗaurin aure. Malam Ya'u ma ya ji daɗi wani irin lokacin da ya ji daga bakin maroƙin, san ma abin bai kwanta masa ba, domin yanzu shi lamarin masu kuɗi ma yana son ya bashi tsoro. Ba tare da ɓata lokaci ba limami da wakilai suka fara kasa goro da alawa. Cikin hukuncin Ubangiji aka fara ɗaura auren Nasiru da Mubina, sannan aka ɗaura da Maryam. Nasiru ko ya sha yabo da roƙon gurin maroƙa, foto kuwa babu adadi, duk inda suka tafiya suna tafiya biye da shi ake ɗaukan hoto ake, kowace kafar shi in ta motsa hoto ne ke yin kilit kilit. Haka manyan mutane suka riƙa jan shi suna hoto da shi domin abin da yayi ya matuƙar burge su sosai, suka dinga yaba masa. Hayaniya gurin aka fara, ko ta ina da ko ina hayaniya ake. Ya lura idanuwan mutane gabaki ɗaya yana a kansa. Don haka kawai sai ya nemi ya gudu cikin gida. Yana shiga ya ga Momi a tsaye a harabar gidan, fuskar ta sai fitar da annuri take yi. Duk abin da ya faru a kunnen ta ya faru. Nasir bai taɓa faranta mata rai irin yau ba. Tun kafin ya ƙaraso inda take tsaye ta cin masa, sai kawai ta rungume shi ta tsamtsam a jikinta ta fara hawaye. Shi ɗin ma ta sanya duk hannuwan shi ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya alamar ta yi haƙuri. Momi ta ce, my son, baka taɓa faranta mini irin yau ba. Allah ya yi maka albarka, my son. Ubangijin Allah ya taimaka maka a rayuwa. Ina ma daɗi ɗinka, ina ma a ce dadinka yana raye. Ban san inda zai saka kansa dan farin ciki ba. Lallai ka cika ɗan halak. Allah ya maka jagora a duk al'amarinka. Ɗagowa ta yi daga jikin shi yana kallon fuskar mahaifiyarsa. Hawaye ya gani a ƙwarmin idanuwanta bayan wancan ta share, sai sanya yatsuwansa guda biyu yana goge mata. Fuskar shi babu yabo babu fallasa ya ce, Mommy na, a yanzu babu abin da zan yi in faranta ran daɗi duk da baya a raye a doron duniya, illa in ƙaunaci abin da yake so. Mommy, ni na san irin hukuncin da damuwar da nake shiga duk lokacin da na tuna a irin yanayin da muka rabu da daɗi na. Wallahi ina shiga cikin matsananciyar damuwa. Bana da kowa, Mommy, sai ke. Na san hakan da na yi ke ma zai faranta ranki. Mommy ta girgiza kai kawai, hawaye da ke ƙoƙarin ɓoyewa ya zubo a fuskarta. Nasir ya fama mata wani mugun ciwo a cikin zuciyarta. Ta ce, my son, ka riga da ka gama min komai a rayuwata. Yanda kake min biyayya, insha Allahu kai ma 'ya'yanka sai sun bi ka. Ya zauna cikin kujera yana dafe kanshi ya ce, Mommy, in ban da kin damu, ina ruwana da wata babbar riga, ko ɗazu ma da na sa damuna ta wallahi.
Ta ce, "Yanzu dole ka riƙa sanyawa saboda girma ya hau kanka, ka ji ko?" Momi, wani irin girma kuma? Na aure, gashi kana da mata har guda biyu. Momi, ko kin manta mata huɗu gare ni, babu abin da zai hana ni sanya ƙananuwan kaya tunda kin san dai na riga da na saba, Momi. Ya faɗa yana taɓe baki tamkar wani jariri. Na san ba za ka fasa halinka ba ai. Momi ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, ta ce, "A kawo maka abinci ko?" A'a Momi, ruwan ti kawai zan sha ya ishe ni. Ya faɗa yana kallon ta saboda ya san dole sai ta yi magana. Hararar shi ta ce, "Baka isa ba, ka ji na faɗa maka." Sallamar su Alhaji Hassan ce ta katse Momi. Fuska sake ta amsa tana musu barka da zuwa. Momi ta nuna musu kujera ta ce, "Bismillah, ku zauna." Cikin mutunci suka gaggaisa da juna. Alhaji Hassan ya yi gyaran murya yana kallon Momi ya ce, "Tabbas Hajiya Aminatu kin haifu kuma kin haifi ɗan halak." Ya faɗa yana nuna Nasir, ya ci gaba da cewa, "Wannan yaro ya rufa min asiri a lokacin da ɗan uwan shi Abdullatif ya so ya tona min asiri a cikin jama'a." Alhaji Alhassan ya ci gaba da cewa, "Nasiru, babu abin da zan ce da kai, ka rufa min asiri, ka cika umarnin da mahaifinka ya bari. Ubangiji Allah ya taya ka riƙo, ya yi maka jagora, Allah ya rufa maka asiri, ya kare ka daga sharrin masu sharri." Fuska a sake Momi ta ce, "Wallahi babu komai Alhaji, dama duk abin da kaga ya faru to dama haka Allah ya hukunta. Allah ya rubuta Maryam ba matar Abdul bace, shi yasa haka ta faru, kuma dama mutum bai taba auren matar wani ba. Ni dai abin da nake so, don Allah kar ka yi wa Abdul baki, ka kaddara cewa dama Allah bai nufa Maryam za ta zama matar shi ba. Duk abin da ya faru ya wuce gurina Hajiya. Shi kuma abin da ya yi kanshi ya cuta ba wani ba, gashi zai zo ya yi nadama a gaba. Ya yi nufin tozarta yarinyar mutane, sai Allah ya rufa mata asiri da ke bata da haƙƙinsa." Momi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Wallahi Alhaji, ban ji daɗin wannan abun ba. Allah ya sa haka shine dai yafi alkhairi. Alkhairin kenan ma, ki kwantar da hankalinki kin ji?" Alhaji Alhassan ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tare da jama'arsa. Nasir ya miƙe biyo bayan su. Nasir ya miƙe biyo bayan su. Da sauri Momi ta ɗauko masa babbar rigarsa ta biyo shi a baya ta miƙa masa, wai lallai sai ya sanya. Dole ta sa ya karɓa ya sa tare da sa bakin Alhaji Alhassan ya ce, "Akwai sauran jama'a ta, dole za ka fito ku gaggaisa sosai, domin ɗazun ban san lokacin da ka gudo ka gida ba." Momi ta saka dariya game da cewa, "Kamar ka manta halin ɗan naka Alhaji Hassan, kwata-kwata baya son jama'ar fa." Shi ma dariya ya sa ya ce, "Dole yanzu ya yi hulɗa da jama'a, yadda nauyi ya hau kan shi yanzu ya zama cikakken mutum ai." Momi ta yi murmushi, ita kaɗai ta san farin cikin da take a ciki yau, kamar ta shiga cikin ruwa ta yi farin ciki haka take ji kamar agwaganya. Sai da ta ga ficewarsu sannan ta koma ciki. To, ɓangaren su Maryam kuwa, lokacin da labari ya iske su kasa kataɓus suka yi, jikinsu ya yi sanyi. Anti ta fi minti 20 tana jajanta abin. Nasir ne ya auri ɗiyarta Maryam, anya wannan abun ya haɗu? Sai ta dinga tuhumar Nafi'u yadda aka yi haka ta faru. Nan ya warware mata dukkanin abin da ya faru. Maryam kamar ta mutu don bakin ciki, kuka take wiwi, babu abin da za ta ce wa Anwar sai dai ta ce Allah ya yi mata sakayya wannan tozarci da ya yi mata cikin jama'a. Shi kuwa Abdul ta bar shi da Allah, yadda ya ci amanarta ba za ta taɓa yafe masa ba. In ta tuno wai ita matar aure ce kuma matar Nasir, sai gaban ta yi wani mugun faɗuwa. Yara bi ta yi ta yi da ita ta yi shiru, abun ya gagara, don daga ta tuna abun in gaban ta ya faɗi sai ta ji zuciyanta ya ras. Malam ya shigo yana saɓe babbar riga, kana ganin shi kasan yana cikin tsantsar farin ciki. Kawai ya tadda su sun yi jugum-jugum sai ka ce makoki suke yi. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kana ya mayar da kallonsa kan Maryam wacce ke rakuɓe gefen kujera tana shirgar kuka kamar wacce aka yi ma mutuwa. Ran shi ya yi ɓaci, ya daka mata tsawa game da cewa, "Kukan me kike kuma Maryamu?" Yara bi ta ce, "Wallahi kuka take tunda ta ji labarin abin da ya faru. An yi an yi ta yi shiru ta ƙiya." Zama ya jikin kujera yana fuskantar ta ya ce, "Wani irin kuka kuma zaki Maryamu? Ke da Allah ya rufa wa asiri lokacin da aka so a tona miki asiri, tabbas na san akwai abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan al'amarin. Abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, kina tare da albarkan mu, insha Allah za ki ga alkhairi a rayuwarki. Matukar kika yi mana biyayya, ni ne mahaifinki, na kuma karɓi sadakinki, na kuma ba wa Nasiru aurenki a madadin Abdul." Malam ya ƙara shi maganar game da zura hannu a cikin aljihun malin malin ɗin da ke a jikin shi, ya ciro kuɗi ya ce, "Ga kuɗin sadakinki Maryamu, Allah ya miki albarka ya baki zuriya ta gari tare da ƴar uwarki abokiyar zamanki." Maryam tana kuka ta sanya hannu bibbiyu ta karɓi kuɗin da ke a hannun mahaifin nata. Da ƙyar yara bi ta rarrashi Maryam ta bar kukan da take, ta sanya ta ta yi kuka ta yi shiru, ta fito mata da wasu uban Ta sanya ta ta yi wanka, ta yi shiri, ta fito mata da wasu uban lace blue color, ya yi mugun yi mata kyau abinka da farar fata. Ta yi kwalliya daidai misali, dama Maryam bata da matsala, gashi kuma kullum cikin gyara take. Don haka yara bi ta ƙara gyara mata shi sosai, ta fito mata da mayafi pink color haɗe da yayi da yari da sarƙa fashion minti color, set ɗin takalmi da jaka iri ɗaya masu bala'in kyau da tsada. Kankace kuban Maryam ta fito amarya sak, ta yi kyau. Haka ƴan uwa mahaifiyarta suka sanya ta a gaba suna ta bata baki kan sai gode wa Allah akan sauyin da ya mata take. Dama haka shi ya fi alkhairi ma a rayuwarta. Lokacin da Mubina ta ji labarin abin da ya faru, sai da ta kusa yin ɗan ƙaramin hauka. Kamar ita ce za a mata kishiya da wannan yarinyar, ta san ta fita komai na rayuwa, ilimi, kuɗi, wayewa, nasaba, uwa uba, kyau. Ita a ganin ta tafi Maryam komai da komai, saboda haka ta ci alwashin sai dai Nasir ya zaɓa ita ko Maryam ɗin, domin ba za ta taɓa yin kishi da wannan jahilar ba. Ƙawayenta sai zuga ta suke kan in ta je kar ta saurara wa Maryam, kuma kar ta sake ta yadda su zauna gida ɗaya da ita domin babu aji. Hanifa kuwa dariya take tana farin ciki. A fili ta fito ta ce, "Wallahi haukan banza kike, domin ko makaho ne ya shafa ki, ya shafa kishiyarki, ya san ta fi ki kyau nesa ba kusa ba, saboda haka ki daina ma wani hura hanci." Mubina ta riƙa zaginta kamar 'yar maguzawa akan me ma za ta ce Maryam ta fi ta. Ita irin matan nan ne masu son kansu, komai sun fi kowa iyawa. In ba haka ba ya za ta yi ta ce wai wannan yarinyar fi sabilillahi ta fi ta? Don ubanta ita ma ya ta ci uwarta. A waya ta kira Nasirin ta ce masa ita san ba za ta zauna gida ɗaya da wata wallahi, kuma sai dai ya zaɓa ita ko Maryam, in ba haka ba wallahi tallahi sai dai a yi ta ta ƙare. Lokacin yana tare da mominsa kuma duk ta ji abin da Mubinan ta ce, hankalinta ya tashi tun ba je ko ina ba Mubina ta fara shigo da tsirfa. Dama kwata-kwata ita ta san Maryam ba za ta damu ba, Mubina ce abun ji. Ganin Nasir ɗin bai ba ta amsa ba ya kashe wayarsa, ta ce, "My son, wani mataki za ka ɗauka ne? Ni fa bana son rigima, kuma na san abin da zai ɗaga maka hankali, bana son shi." Tsaki ya ja ya ce, "Momi, karki damu, babu macen da ta isa ta sa na sauka daga kan ra'ayina. Matukar Mubina tana son zama da ni, dole ta bi umarnina. Momi, bani da ra'ayin raba gida, kuma ba zan raba ba ba tare da za su zauna da juna cikakken. In ba za su zauna da juna ba shikenan, ni na gama magana. My son, ina ganin ka raba musu gida kawai zai fi alkhairi kaga." Momi, ki ƙyale dan Allah. Wallahi Momi, Mubina bata isa ta sa ni na yi abin da ban yi niyya ba. Kawai ki ma bar maganar Momi, ke dai kawai ki ci gaba da min addu'a. To shikenan my son, Allah ya taya ka riƙo, ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu. Amin momi na, abin da nake so ji kenan. Yanzu cikin estate din zaki zauna ko za mu fita? Ajiyan zuciya ta sauke game da cewa, gidan Daddy da ke Tarauni nan na sa a gyara ɗazu, mun yi waya da mai aikin, za a yi mishi fenti kowane part, kowa zai ɗau ɗaya tunda uku ne. Shikenan na raba gaddama, babu wacce za ta ga 'yar uwarta sai ta so. Kayi dabara my son. Momi ta faɗa ta ci gaba da cewa, yanzu ni kaɗai zaka bari a gidan nan ko? Dariya ya ce, Momi, ko kina so in zauna a nan ɗin? Ita ma dariya ta yi ta ce, a'a, babu ruwana, ni ba na son zama da sirika. My son, ina nan ina yi muku fatan alkhairi. Murmushi kawai yayi yana girgiza kai, ya miƙe tsaye game da cewa, zan shiga in yi wanka in fito yanzu yanzu. Dan akwai wasu baƙi da za mu yi daga Fatakwal. Abin da ya hana Abbas halartar ɗaurin auren kenan dama. Gashi nan na kashe wayoyina, dole na san za su neme ni. Momi ta ce, au. Yau dai ɗaya za su yi maka uzuri, ai yau ranar aurenka ne. Ko ba haka ba? Wanka ya sanya wata shadda mai uban tsada wa gambari faraƙal, ya sanya hula, faran takalmi mai gidan ɗan yatsa. Bakinsa sai takalmin baki ne, bakin shi sai kyalle yake, tsabagin yana ango yau. Agogon shi na siliba mai mugun tsada sosai, dressing din yayi mishi kyau. Kana ganin shi ka san ango ne, hannun shi riƙe da farin gilas, ya fito sai zabga kamshi yake. Momi na zaune tana waya da mutanenta, tana faɗa musu yadda al'amarin ya kasance. Ya ce, Momi, zan fita ni, sai bayan isha'i zan dawo. Momi ta miƙe ta biyo bayan shi ta ce, yanzu yaushe za su tafi? Yaushe za su tare iyalankan? Gobe insha Allah za a yi komai a gama. To Allah ya kai mu lafiya. Momi ta faɗa cikin farin ciki. Sai da ta ga fitar shi daga gidan sannan ta koma ciki. Bangaren su Mubina kuwa Buki suka yi sosai da sosai, babu yadda bata yi da Nasir ba akan ta shirya party, tana so ya halatta, amma ya ce mata babu inda za shi dan ba shi ya sa ta ba. Haka dai ta yi hidimar bikinta ita da ƙawayenta ba tare da ango ba. Wata ƙawar yara bice ta zo ta ɗauki Maryam ta kai ta gidanta, ta ɗauko mai ƙunshi game da 'yan gyaran jiki. Ƙunshi ya yi kyau sosai baki. An yi mata ƙunshin baƙi da ja. A ɗaki guda ta sa ta, ta tura ta, ta tursasa mata game da gyara fata, sai da fatar Maryam ta yi bulmulmulmul sosai. Hajiya Aisha ta shirya Maryam sosai, sannan ta ɗauke ta a motar ta suka nufi wani haɗaɗɗen boutique, ta dinga jidar mata ƙananuwan kaya masu kyau da tsada. Hajiya Aisha tana driving ta kalli Maryam da ke kusa da ita ta ce, "Ke, kin ga wannan ƙananuwan kayan da na sai miki? In kin je gidan mijinki su za ki riƙa amfani da su, kar ki tsaya kunya, kin ji ko? Tunda kin ga kina da kishiya, ki yi ƙoƙari ki kama mijinki a hannunki, tunda dai Allah ya kaddara wannan yaron mijinki ne, sai ki gode wa Allah. Yanzu sauran yaƙi yana a gare ki." Hajiya Aisha da ta dage tana koyar da Maryam da barbarun zama da miji da yadda ake kula da shi ta ce, "A su maza wannan zamani da kike ganin su sai da rarrashi da siyasa, saboda haka sai in za ki zage damtse gurin ganin kin kama mijinki a hannu, in ba haka ba kuwa kina ji kina gani zai sulale miki." Maryam kuwa sun koyar da kanta kawai tai tana jin kunya. Hajiya Aisha jin irin abin da take faɗa mata, ita kam kunya take ji, tana ganin ba za ta iya amfani da wannan ƙananuwan kayan ba. Sai dab da magariba suka shiga gida. Yara bi ta ji daɗin abin da ƙawar nata kuma aminiyar nata ta yi mata, ganin yadda ɗiyarta Maryam take walwali ga wani mugun kyau, ƙamshi sai ƙyalli take tana zabgawa, duk inda ka ganta ta gifta za ka rantse da Allah cewar an ɗibi ne. Bayan sallar magariba yara bi ta ce au ya kamata su shiga ɓangaren momi domin su gaishe ta kuma su yi mata godiya da fatan alkhairi. Duk su ukun suka shiga gurin momi, ta karɓe su cikin mutunci game da kyautatawa. Yara bi ta ce, "Hajiya, sai muka ji wannan abin alkhairi kuma." Momi ta yi dariya ta ce, "Au, ai haka Allah ya tsara, dukkanin abin da Allah ya tsara babu mahalukin da ya isa ya hana. Allah ya yi Maryam matar Nasir ce, babu wani mutum da ya isa ya canza. Wannan abu haka yake Hajiya, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba shi ikon kyautatawa da adalci a tsakaninsu. Amin ya rabbi, na gode sosai." Momi ta faɗa tana kallon su cike da murmushi. Ta ci gaba da cewa gobe insha Allah za su tare a gidansu da ke Tarauni. Kar ku wahalar da kanku, komai na da a gidan. Maryam kaɗai muke da buƙata, insha Allah kayan laifinta ma za ta je ta tadda a can. Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara arziki da wadata. Mu kan babu abin da za mu ce da ku wallahi. Anti ta faɗa tana son koyar da kanta ƙasa. Momi ta ce, "Na san dai dota ba ta da matsala, yarinyar tana da natsuwa, amma dai sai a ƙara ja mata kunne saboda ita kaɗai ba ita kaɗai za su zauna ba, akwai ‘yar uwarta, duk abin da za ta gani ta kauda kanta, wata rana zai zo sai labari." Insha Allah za a yi mata faɗa Hajiya, duk da cewar Maryam ba ta da ƙwarafniya da yawa, amma yau da gobe sai Allah, sha'anin al'amari na yarinta. Hira suka ci gaba da yi cikin fahimtar juna game da wayewa juna kai. Hajiya Aisha wayayyar mace ce kuma ‘yar boko, shine dalilin da ya sa Momi ta ji hankalinta ya kwanta da ita matuƙa. Nan suka yi sallar isha'i, Momi ta sanya mai aikinta Uwani ta haɗa musu abinci, dole babu yadda suka iya suka zauna suna ci suna mamakin karamci na Momi. Karfe 8 na daren ranar Lahadi Maryam ce durƙushe gaban mahaifinta tana kuka sosai, shi kuma yana mata faɗa kan ta kula da aurenta kuma ta yi wa mijinta biyayya da dukkanin abin da ya umarce ta. Anti ma ta yi mata addu'a sosai, sannan ta yi mata nasiha irin tamu ta mata. Tamu kuma taku ta mata. Yara bi dama ita kullum cikin ɗokin yi wa Maryam ɗin nasiha take. Da ke babu jama'a sosai saboda ba su wuce su biyar ba, sai Momi ta ce wa direba ya ɗauki babbar mota kawai ta isa. Haka yara bi ta sanya Maryam cikin mota tana gurshe kuka kamar ranta zai fita, wai yau ita ce ta auri wanda ba ta so, wanda ya mata muguwar tsana a rayuwarta. Tsaya mana.
Me na faɗa ne? Wanda ba ta so ne ko wanda baya son ta? Wanda baya son ta zan faɗa, ba wanda ba ta so ba. Ai dakka da yake ko ki ce ba kya son shi ma kina son shi. A nan muna kallo kike ta gaya mana cewar kina son shi, kina son shi, kuma yanzu ki ce mana ba kya son shi. To yanzu dai kamu a tafi gidan zamu iya cewa a nan gudun zan dakata. Kun kalli abin da ya faru ma yanzu ma na zo ina kwance, Bintu ce ta zo ta saka ni a gaba wai sai na zauna yi. Ai ita ta ɗauki nauyi kuma dole dole na ci gaba da karantawa tunda dai bai kamata na zauna ba. Ai ita aikin ta ta bani ba hali na je na huta. Kun taɓa jin wannan hukuncin? Eh, dan ta gan leda kawai dai ta zo tana ƙoƙarin ta ce min dole dole he na yi. Kun ga irin wannan hukuncin ai bai kamata ba, ko ya kamata ta lallaɓa ni kamar yadda ake lallaɓa ni ko? To ai kenan, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Na gode muku.